Hangen Dala ba shiga birni ba.
Hanya ta rabu gida biyu, ga hannun hagun ga hannun dama.
Ka duba fa abin da Ibrahim Shekarau ɗin nan yawa babanmu Ambasada Aminu Wali.
Mutumin nan tsantsan ɗan Kwankwasiya ne, wahalahun ɗan Kwankwasiya ne.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan halin matsin rayuwa da 'yan Najeriya ke fama da shi, fadar shugaban ƙasa ta ce shugaba Tinubu yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin tattalin arzikin ƙasar ya dawo kan saiti. Yayin wata ganawa da gidan talabijin na Channels, mai baiwa shugaban shawara kan harkokin sadarwa Sunday Dare ya ce shugaba Tinubu na ƙara fito da sabbin dabaru ba dare ba rana, wanda ko bacci baya iya samu cikakke, illa dai yana iya rintsawa ne da ƙarfe 5 na asubahi. A cewar Dare, duk da matakin janye tallafin man fetur ya yi tsauri, amma dai 'yan ƙasar su ƙara haƙuri, nan ba da jimawa ba za su dara. Wannan dai na zuwa ne a gabar da shugaban ke ci gaba da yi wa gwamnatinsa garan bawul, ciki kuwa har da sauya wasu ministoci tare da maye gurbinsu da sabbi. Ciki kuwa har da ɓangaren ilimi da shugaban ya naɗa Hajiya Suwaiba Sa'id Ahmad a matsayin ƙaramar minista. Wannan dai ta sanya matashi Umar Faruk Jahun shigowa da godiya.
Na miƙa saƙon godiya a madadin mai girma Minista Profesa Suwaiba Sa'id Ahmed, miƙa saƙon godiya bisa yadda al'umma suka yi ɗango suka taho nan birnin tarayya suka yi mata rufa mata baya don zuwa zauren majalisar ƙasan nan domin inda aka tantance ta kuma aka yi confirming ɗinta a ƙaramin ministan ilimi ta ƙasa baki ɗaya. A kuma nan nake miƙa saƙon godiya ga su jagororinmu, sanatocinmu, inda shugaban majalisa shi ma anan nake so in gode masa, inda ya yaba ganin cewa mai girma shugaban ƙasa ya fito da zaƙwaƙura, kuma cikin kalamansa in al'umma sun saurara za su ji inda ya yabawa shugaban ƙasan cewa lalle irin wayannan mutanen su ake kawowa domin ƙasa ta ci gaba, wayanda suke suna da ƙwarewa, kuma ya zamanto cewa lalle duk wanda za a saka a dinga saka shi a fanninsa. Ita Profesa Suwaiba Sa'id ta ƙware ɓangaren ta ne kuma tana da juriya, inda al'ummar ƙasar nan kowa ya gani duk abin da muke zuwa muke faɗa, to kowa ya gani tunda an saka live a kafafen jaridu na ƙasar nan da wanda ma ba na ƙasar nan ba. Kowa ya kalli yadda mai girma Suwaiba ta yi ƙoƙari ta yi faɗi duka ƙudurorinta da in ta shiga ofis na ƙaramin ministan ilimi inda za ta inganta harkar ilimi a wannan ƙasa tamu baki ɗaya. To a madadinta nake yi wa mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi Ɗanmodi godiya.
Umar Faruk Jahun kenan na jam'iyyar APC. Haka abin yake, inda a nan Kano ma dai aka samu wancan sauyi ta hanyar tabbatar da Honorable Yusuf Abdullahi Ata a matsayin ƙaramin ministan gidaje da raya birane. Har ma aka jiyo mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga Sanata Barau Jibrin, wato Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, na cewa ƙwariya ta hau gurbinta.
Alhamdulillah, babu abin da zamu ce da shugaba Bola Ahmed Tinubu, kullum hankalinsa yana kan Kano. Ya za ya nuna wa Kano cewa ya san irin alkhairin da Kano ta yi masa. Yana kawo mana muhimman abubuwa na ci gaba. Yau gashi mun wayi gari ya naɗa mana jajirtaccen mutum, mutumin da ya samu shaida daga fitattun mutane, manyan mutane masu muhimmanci. Ata ya samu shaida, duk wata dama da ya samu bai taɓa barin al'ummarsa ba. Kowa ya ji yadda Murtala Sulangare ya fito yake faɗan waye Ata da kwalitinsa da yanda yake ba shi sha'awa yake burge shi. A majalisar dattawa an ji irin yadda Sanata Barau Jibrin ya faɗi waye Ata da kwalitinsa ya faɗa wa majalisar dattawa. An ji yadda Kawu Sumaila ya fito ya faɗi kwalitin Ata da dacewarsa a wannan mukamin. An ji yadda Rufai Sani Hanga ya fito ya yi sharhi. Don haka idan Kano ta samu abu, haka ya kamata mu ringa haɗa kai mu ce alhamdulillah, mu mara baya domin ci gaba. Kuma wannan abin dama mai girma sanata ya faɗa, wannan kujerar ta Ata da sauran abubuwa da aka samu a jihar Kano za ta taimaka wajen yadda za mu hamɓarar da wayannan mutanen wanda suka samu gwamnati suka kasa yin komai a jihar Kano. 2027 dama mai girma sanata ya gama ciccire hulunan nan yana tararaka, iyakaci kawai a zo a dafa masa a 2020.
27 a kau da waɗannan mutanen wanda suka zo ba su da tsari. Kowa ya ga yadda shugaban ƙasa yau damban nan da gwamnatin Kano ta ce ba shi da muhimmanci, ake tozarta shi, ake wulaƙanta shi. Yau gashi Sanata Barau Jibrin ya shiga ya fita gurin mai girma Bola Ahmed Tinubu, an sama masa babban mai bawa shugaban ƙasa shawara akan tattara kuɗaɗen haraji na ƙasa. To me za mu ce da Allah? Sai dai mu gode masa, mu yaba masa, kuma muna jinjina wa dukkanin 'yan midiyan mu da suka tsaya tsayin daka wajen tabbatar da wannan kujera, wajen taya ata murna, wajen tsayawa tsayin daka su kare martaba da mutuncin APC, suka nuna wa duniya cewa kanmu a haɗe yake.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban mai taimakawa Sanata Barau Jibrin kan harkokin yaɗa labarai. Dama dai Bahaushe na cewa buƙatar maje haji baya wuce sallah, wanda Honorable Abdullahi BC Mandawari, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Gwale, ke kira wajen tausayawa al'umma.
Wannan matsalar wuta da ta karkato aka zo aka haifar da wa da 'yan arewa wannan matsala. To fa ina mai faɗakar da 'yan Najeriya, ba magana ake ta arewa, magana ake ta Najeriya. To arewa nan dai ita ce da dukiyarta da arzikinta da duk abin da al'umma suka sani na Najeriya, da shi aka kafa Najeriya, da shi aka kafa tattalin arzikin Najeriya. Su 'yan kuɗin kana magana su ba inda suke jin daɗi sai sun zo Kano, so sun zo arewa. Muna gani a tarihi a yanzu da muke rayuwa da su, idan har suka je jihohinsu ko local government ɗinsu ba sa iya kwana 2 kwana 3 sai sun dawo Kano, sai sun dawo arewacin Najeriya. Ba magana muke ta wani yanki ba, magana muke ta Najeriya. A kula da Najeriya da 'yan Najeriya. Muna tunanin da siyasa al'umma za su ji daɗi, to amma yanzu mutane sun kai bangon da waiwai suke da madallatar da siyasa. Dan Allah 'yan siyasa irin su Madugu, kamar inda Abba game gaba ɗaya jihar Kano da sola. To wallahi ba dan an sa wannan solar ba da yanzu yara suna kwacen waya saboda masifar talauci da wahala. An yi zaɓe lafiya kuma an gama lafiya, kuma sunnar Allah ce ba wanda iso kuma ya hana wanda iso. Wayanda ya bawa muna taya su da murna, Ubangiji Allah ba su damar yin aiki na gari wanda al'umma za su fita daga cikin kuncin da ake ciki. Dukkanin Najeriya kowa ya rely, kowa yana tunanin ƙananan hukumomi in an sakar musu kuɗin su talakawa za su ji daɗi kuma ayyuka za su sauka ƙasa. Da wannan nake son amfani da wannan dama in gaya wa ciyamomi su sani nauyin da yake kansu yanzu. Shugaban ƙasa ya zame, gwamnoni sun zame, nauyi ya dawo kansu. Duk wanda Allah ya sa ya zama shugaba, kun ga da yanda ƙasar ta zama. Ya kamata ku kamanta adalci. Wasu sun yi kafin ku kuma yanzu ku ne kai. Don haka duk abin da za ku yi, ku duba Allah kuma ku duba siyasar ku, ku duba future ku, ku duba Najeriya, musamman arewacin Najeriya, musamman jiha ta Kano, musamman local government ita ta Gwale.
Da kalaman na Honorable Abdullahi BC Mandawari za mu dawo siyasar Kano baki ɗaya, tare da farawa da kalaman dattijo Sani Garka Ɗanbatta, wanda ya shigo da yabo ga gwamnatin Kano.
Dole in yaba wa mai girma gwamnan Kano zaɓaɓɓe, Abba Kabiru Yusuf, Abba ɗaki ɗaki, mai dattawa, mai matasa, mai ‘yan dangwal Abba, damuna baki mugunta Abba, audigar rimi, fasu kowa ya samu Abba, na mai girma kwamishinan ilimi Umar Haruna Doguwa, mai dattawa Umar, mai matasa Umar, mai ‘yan dangwal Umar, audigar rimi, fasu kowa ya samu Umar. Ina yaba maka domin ka riƙe amanar mai girma gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf, Abba gida gida, kuma ka riƙe amanar ‘yan Kwankwasiya gaba ɗaya na jihar Kano. Don haka da wannan nake roƙonka, don Allah don Annabi, ka taimaki ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa, ka taimaka musu, ka fito takarar majalisar tarayya. Da wannan nake yabawa mai girma Musa Sulaimanu Shanono, mai dattawa, mai matasa, mai ‘yan dangwale Musa Sulaimanu, damuna baki mugunta, audigar rimi, fasu kowa ya samu Musa Sulaimanu, ka riƙe amanar mai girma zaɓaɓɓen gwamna Abba Kabiru Yusuf, kuma ka riƙe amanar ‘yan Kwankwasiya na jihar Kano gaba ɗaya. Da wannan nake roƙonka Musa Sulaimanu Shanono, dan Allah dan Annabi, ka taimaki ƙaramar hukumar Shanono da Bagwai, ka fito takarar majalisar tarayya 2027, domin jama'a Shanono suna ƙaunarka, jama'a Bagwai suna ƙaunarka, kai jama'ar Santoriyar mu ma ta arewa gaba ɗayan mu muna ƙaunarka.
Ba wai ga dattijo Sani Garka Ɗan Batta ba, shi ma dai Ibrahim Hamas Na'ibawa Flyover shigowa ya da na sai ya banga tsarin Kwankwasiya.
Ina yaba Dr. Rabiu Musa Kwankwaso domin kishi da ƙoƙari da ƙaunar talakan Najeriya da yake. Da wannan nake ƙara nuna sauran wancan ɗan takara da yake ta abubuwa saboda rashin nuna kishi ga mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso, tunda Supreme Court ce ta ba da dama a yi zaɓe. Da yanzu da irin wannan abun da kai ma yanzu ka ja babu tabbas ɗin samun albashin wannan watan. To wannan shine kishi, kaga ya zama mugunta. Wannan tsari da ka ɗauka ba mai ɓullewa ba ne, kuma Kwankwaso ya wuce tunaninka. Ba kai ba, duk wasu ƙananan maganganu da kuke da wani waye ya sha gaban ku domin jam'iyyarsa ce. A baya na yi magana, ai da ka san kai kana da mutanen ko ka isa, ai jam'iyya za ka ɗauko taka ka tabbatar, domin Balla ya irin wannan ya ci da dai an kwaci. Sai da haka wannan kuskure da kake aikata kanka kake maiwa baya, dan Kwankwaso ya wuce tunaninka da kai da wanda suke saka. Sai da haka ya fi ƙarfin ku. Da wannan nake yaban sakataren mulki wanda in Allah da za su zauna su ci gaba da gudanar da mulki da shi da Abdullahi Gali Fasad tare da sakataren sa Abubakar Bala. Allah ya ƙara riko ga hannuwanku, Allah ya ƙaro al'amura na ci gaba mai amfani mai ɗorewa. Da wannan nake ƙara tabbatar da mai girma gwamna, ka ƙara haska fitila, ka tsaya cak mai girma gwamna. Wasu 'yan rumors za su ringa zuwa suna nema su kawo naƙasu ko zagon ƙasa, na yi imani ba za ka amince da irin wannan ba. Dole za ka ci gaba da biyayya ga madugun ɗariƙa Kwankwasiya, domin kai ba za a taɓa samun ka da harka ta budilci ba.
Da yake kalaman na Ibrahim Hamas ya gangaro da mu karamar hukumar Kumbotso, ya sanya za mu ɗauki kalaman Yakubu ɗan gawan Jingau da ke wani kira a batun bin doka a tsakar gidan jam'iyyar NNPP.
To na zo in kira ga mai girma gwamna da mai girma jagora akan Ali Musa Hajiwoka na karamar hukumar Kumbotso, domin fi sabilillahi mutumin nan an ɗauki takara an ce shi ne ya gama wahalhalu, ya shiga ya fita, al'umma sun nuna suna ƙaunarsa, amma abun takeici, abun bakin ciki, aka zo aka ce an cire shi. Ni dai a matsayina dan Kwankwasi an na ce ga dalili ne ƙarya, wancan ce can, wancan ce can, wancan ce kaza. Kuma bawan Allah nan suka tafi kotu, shi NNPP ta ce ta dakatar da jagoran mu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya tafi gaban wannan alƙalin ya ce bai dakata ba, har yanzu kuma bai dakata ba. Kuma shi wannan hukuncin na wannan bawan Allah, Allah ya kaddara shi ne. Ina kira ga jagororinmu, na farko mu ji tsoron Allah, na biyu mu sani mulki mai karewa ne ba madawwami ba ne. Yau magana ake mun kusan shiga shekara 2, idan mu za mu je mu nemi haƙi kotu ta biya mana bukatunmu, dan me idan kotu ta ce ai abu kaza ba za a yi ba? Mutumin nan tsantsar dan Kwankwasiya ne, wahalahun dan Kwankwasiya ne, shahidin dan Kwankwasiya ne, mai bautar Kwankwasiya ne, mai ƙaunar Kwankwasiya ne. Kuma ko an ki ko an so, ka san abin da nake son ga jagororinmu, na rantse da Allah daga nan har kotun kolin za a je in kaga wannan bawan Allah biya wuce a man ɗin Kumbotso ba sai dai in mutuwa yi.
Me kuka dogara?
Da Allah da kuma doka, domin doka ce take kawo wane ta ce wane ne. Nan jagororinmu suka je da aka dakatar da su, nan ake ta zuwa kowa neman haƙiƙi. Ai ba haka ake siyasa ba, ai wayewa ne yanzu a siyasa ka baƙin ka kotu. A jagororinmu duk ba su waye din sun je kotun ba, kotuna nawa aka yi?
To amma Yakubu ɗan gawan Jingau na faɗin hakan ne daidai gabar da sakataren ƙungiyar Kwandon Koli Abdulaziz Y Juli Sheka ke cewa lokaci yayi da za a kawo ƙarshen wannan dambarwa.
Hakikanin gaskiya an kaɗa ko ƙaramar hukumar Kumbotso, waɗannan abubuwan da suke faruwa da dambarwar siyasa a jam'iyyar NNPP. Kaga ni ba ɗan NNPP bane, ɗan APC ne. Amma cancanta ce ta sa aka ɗauko Abdullahi Basaf ɗin aka bashi takara. Domin ba a taɓa ɗauko ɗan siyasa wanda zai taimaki al'umma mai ƙarancin shekaru irin Abdullahi Basaf ba. Ka ɗauko an yi Maniri babba ɗan Agundi a ƙaramar hukumar Kumbotso, ya yi ciyaman, ya taimaki al'umma, ya gina ƙaramar hukumar Kumbotso. An yi Honorable Sagira Abdulkadir Fanshekara, ya gina ƙaramar hukumar Kumbotso, ya taimaki al'umma. An yi Honorable Naziru Zakari Sheka, sun taimaki ƙaramar hukumar Kumbotso, sun gina al'umma. To yanzu kuma an ɗauko wanda zai haɗe duk ayyukan da wayancan ukun suka yi, shi kaɗai zai yi shi. Domin muna tabbatar wa ƙaramar hukumar Kumbotso ba za su yi da na sanin zaɓar Abdullahi Basaf a ƙaramar hukumar Kumbotso ba.
Baka jin tana ƙasa tana dabo duba da wancan batu?
Jam'iyya ita take ba da takara. Ka ɗauko Macina da Ahmad Lawan duk sun yi wannan. Muna tabbatar wa mutane Abdullahi Basaf da darajar Annabi zai yi nasara a wannan kotun da za a tafi. Sannan duk wannan rige-rigen da kaga mutane suna yi akan haduwokan nan, babu abin da suke so suke a bashi su zo su daka wa karamar hukumar Kumbotso wawa, domin mun yi mai yayyanka filayen mutane, mai cinye kuɗin agent, mai cinye kuɗin akwatuna. To yanzu su kuma wayannan A ƙaramar hukumar Kumbotso waɗanda suka yi antifati mana.
A ƙaramar hukumar Kumbotso.
Shi yasa ka san mu ƙaramar hukumar Kumbotso an halatta mana antifati, domin jagoran tsohon ciyaman ɗinmu shi ya fara halatta antifati A jam'iyyar APC.
mu. A wace jam'iyya?
Shi yasa kaga mu ma muka fito ba sab ɗin nan zamu yi shi gaba gadi, muna yin sa, kuma ba a taɓa ɗan siyasar da yazo yake so ya narkar da ƙaramar hukumar Kumbotso su zama babu 'yan adawa ba sai shi.
Abdulaziz Y Juli Sheka kenan, sakataren ƙungiyar Kwandon Kola a jam'iyyar APC. Kuma wala Allah irin wannan ce ta sanya ake samun ɗauke daidai daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP tare da samun tarba daga Sanata Barau Jibrin, har ma aka jiyo sakataren Ƙungiyar APC Research and Documentation Ibrahim Global Gwammaja na wani albishir.
Tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kano, Excellency Umar Yakubu Dan Hassan, ya ce Global na baka dama ka yi wa magoya bayan jam'iyyar APC na jihar Kano albishir. Yadda mai girma Deputy Senate President Barau yake ta karɓar 'ya'yan Kwankwasiya a ko'ina cikin faɗin jihar Kano Portfolio Local Government, masu jar hula yana ba su magani, idanuwansu suna warkewa, kunnuwansu suna buɗewa. Mu ma a kwamitin Barau Contact and Mobilization Group a ƙarƙashin jagoranci na ni Yakubu Dan Hassan mun shirya tsaf za mu karɓi 'ya'yan Kwankwasiya a Portfolio Local Government. Za mu zaɓi manya daga cikinsu, za mu kai su Abuja wajen mai girma Sanata Barau ya sanya musu albarka. Ƙananan kuma ni Umar Yakubu Dan Hassan zan ba su riko na amana da gaskiya, amma irin ta jam'iyyar APC ba irin ta Kwankwasiya ba. Kuma na ce mai girma Excellency, ba ka da labari Kwankwasiya a jihar Kano ta tsage gida biyu. Akwai Kwankwasiya mai alamar kayan marmari, akwai Kwankwasiya mai alamar littafi da 'yan hular jami'a. Kuma kowace ta fitar da 'yan takara na ciyaman da kansiloli a Portfolio Local Government ta kai wa kansa. Excellency ya ce garkuwa na ba ku dama, wanda kuka kama a cikinsu ku kawo mun shi, muna da buƙata, za mu san inda za mu aji shi. Idan kuma kun samu masu cewa Abba tsaya da kafarka, ku taho da su, su ma abokan aiki ne. Mai girma Sanata Barau ya ce ba za mu sake zira ido mu bar raƙumi yana shanye ruwan 'yan tsaki a jihar Kano ba.
To amma Ibrahim Global Gwammaja na wannan batu ne gabar da Malam Musa Magaji Gausu ke wani jaje ga ahalin jam'iyyar APC.
Kullum Allah yana nuna musu darasi, yana nuna musu ishara, amma suna ƙara shiga daji. Waɗannan mutane ba mutane ne masu ƙaunar jihar Kano ba, ba mutane ne masu kishin jihar Kano ba, ba mutane ne masu son ci gaban al'ummar jihar Kano ba. Domin duk mutumin da yake a jihar Kano, in dai yana daga cikin waɗanda baya ƙaunar a bawa wai ƙananan hukumomi haƙoƙinsu ko ku suna adawa da zaɓen da aka, to waɗannan mutane sun tabbata maƙiya al'ummar jihar Kano. Sannan ga yaran da suke tare da sunan su ma suna kwaikwayon irinsu. Yanzu kamar ɗan Bacirawa, kai ka zo ka ce wai za ka soki Kabiru Alhassan Rurum. Kabiru Alhassan Rurum ɗin nan ya fi ƙarfin ubangidan naka Madari da kake karewa. Kai kuma ka ji da kanka na rantsa-rantsan da ka riƙa yi a rediyo, ita ce take bibiyar ka, ka kasa tsayawa guri ɗaya. Yau kana Jigawa, gobe kana Ringin, yau kana Warawa, gobe ka gani Madar ai ba ɗan majalisa ba ne wanda yake cin zaɓe shekara 20 imar amfani a majalisar dokokin jihar Kano, inda ya kasa samo wa da mutanen Warawa titi ƙwaya ɗaya wanda za a riƙa shiga cikin garin Warawan nan. To yanzu mutumin da yi wannan hakka kira shi wanda isan haƙƙin al'ummominsa kamar Kabiru Alhassan Rurum, shi Balarabe Ozin da kake magana a tare da kai dan mazaɓarsa ne, kuma ya ba shi gudunmawa, kuma asali ma shi ina sanye da hular mai ba wa gwamna shawara akan harkar majalisa, mataimaki na musamman akan harkar majalisa. Amma ba ku san dokoki ba, ba ku san oda ba, wai har Madari ne yake fitowa wai yake kalubalantar Lawan Husaini. Lawan Husaini ai ya fi ƙarfinka.
To da yake batun na Malam Musa Magaji Gausu ya gangaro da mu batun sauke nauyin al'umma, ya sanya za mu leƙa ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir da wakilin yankunan Honorable Sani Adamu Wakili ke sauke musu roman demokaradiyya, har ma matashi Basiru Dauda Kunya ke cewa kamar kumba kamar katanta dangane da sha'anin ayyukan raya ƙasa a gwamnatin Kwankwasiya.
A madadin Right Honorable Sani Adamu Wakili, na zo mu yaba wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Abdulsalam Gwarzo akan irin wannan ƙoƙari da suke ta wannan jiha tamu domin ci gaban wannan jiha tamu. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, Allah ya shiga lamarin su gaba ki ɗaya. A madadin Right Honorable Sani Adamu Wakili, na zo domin in yi wannan godiya tashi na bisa wannan implementing din da yayi na minimum wage, mafi ƙarancin albashi 71,000. Alhamdulillah, gwamna ya yi ƙoƙari sosai, ya yi abin ayaba masa. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Right Honorable Sani Adamu Wakili yau ta fi jiya. Ma'aikatan Kano, mai girma gwamna, suna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amma shi batun wancan wakili da kake ta magana, misali al'ummar Ungwaggo da Minjibir me za su iya bayyanawa a ƙasa misali?
Abin da za su bayyana shine kamar irin ayyukan alheri da yayi wanda ido ya gani kuma kunne ya ji kuma kafa za ta taka shi. Kuma akwai shi ayyukan alheri wanda suke suna nan tafi, domin tabbatar muku da cewa akwai albishir mai tsoka da za a tabbatar da shi a tsakanin Ungogo da Minjibir.
Nan da yaushe?
Nan da ɗan lokaci kaɗan ba da jimawa ba insha Kamar abin da ya shafi raya ƙasa da dai abubuwa dai na ci gaba na rayuwa gaba ki da.
Kamar me ke?
Akwai empowerment ma da za a yi wanda insha Allah nan ba da jimawa ba za a taimaki wanda suka yi wahala da 'yan jam'iyya, za a taimake su da abubuwa na alheri, da kuma mata za a taimake su da jari.
Basiru Dauda Kunya kenan, ɗan jam'iyyar.
NNPP. NNPP da Zirkan Laini Sani Adamu ke godiya bisa yadda ya ce an ɗora ƙwarya a bisa gurbinta game da wani tagomashi da aka yi wa mazaɓar Yadakwari.
A madadin 'yan ƙungiyoyi kafatani wanda suke goyon bayan wannan mukami da ka bayar, wato wannan mukami na Nura Tasu Yadakwari. Nura Tasu Yadakwari mutumin kirki ne kuma mutum ne na mutane, kowa ina tare da shi, baya kyamata kowa. Duba lokacin da ya zama bayis, wallahi ofis ɗin shi cika yake, baya jin tsoron mutane, baya jin tsoron ka zo wurin san ka faɗa mishi abu zai gaya ma, in zai yi zai yi, in ba zai yi ba zai gaya ma ga iya abin da zai iya yi. Mai girma barista, muna godiya da kai da mataimakinka, muna muku godiya bisa wannan naɗi da kuka yi. Wannan naɗi da kuka yi, kun yi naɗi mai amfani. Mai girma barista, shi fa wannan Nura Tasu na kowa ne wallahi. Tunda aka ce an yi zaɓen nan, duk wani wanda ya san ya je ya tsaya zaɓe, ya ci zaɓe, ya je ya mihi murna, baya gudun kowa. Shi mutum ne na mutane, baya tsoron a ce wai wane shi ne. Shi fa mutum ne. Yanzu wannan mukamin da aka bashi ba fa iya yan Yadakwari aka ba ba, magana ta gaskiya, yan karamar hukumar Garin Malam aka ba baki ɗaya, saboda shi ya ce kowa nasa ne, kowa a Garin Malam na Nura Tasu Yadakwari ne. Nura Tasu Yadakwari, muna taya ka murnar wannan samun mukami da kai. Ubangiji Allah ya taya ka riko, Allah ya sa ka sauke haƙƙin nauyin mutane da suke hannunka, kuma Allah ya kawo babban rabo. Muna nan mun tsaya ka'in da na'in, tunda kana son al'ummar karamar hukumar Garin Malam da kuma 'yan mutanen Yadakwari, to mu ma muna son ka, muna nan muna goyon bayan ka. Duk abin da ita so za mu zo mu ce to wannan shine abin da ake so a yi. Karamar hukumar Garin Malam ba korafi. Duk wanda kaji baya son wannan mukamin da aka ba mu Nura Tasu, to irin mutanen ne da suke so su haɗa mana rigima a cikin jam'iyya, 'yan raba kafa.
Zarƙan Laini Sani Adamiya da Kwari kenan na jam'iyyar NNPP. Gabanin mu dawo jihar Kano, bari mu yi ratse zuwa jihar Jigawa, inda Alhaji Karamu Jahun ya shigo da faɗin lokaci yayi da gaskiya za ta ƙara bayyana.
Gode wa Allah da aka zo gurin. Jigawa hanya ta yi raba-raba. Hanya ta rabu gida biyu, ga hannun hagun ga hannun dama. Mun gode wa Allah, mu na hannun dama ne. Muna tare da mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi. Allah ya kare mana kai Malam Umar, Allah ya gyara mana lamarinmu. Mai girma gwamna, abubuwa suna ta faruwa kala-kala. Kowa ya ji kuma kowa ya san abin da yake faruwa a Jigawa. Saboda haka mun gode wa Allah da da mun faffada a baya ake cewa ba mu da haƙuri, to gashi an zo gurin. Mai girma gwamna, za ka ɗaura wandonka ka matse gam, a zo koma da waye, a zo a dambatu, kowa ya gane kuskurensa.
Kana so ka ce kenan an raba gari tsakanin tsohuwar gwamnati da wannan gwamnati?
Ai sun ci amanan mu.
Su wa kenan?
Su ne suke saman, to barna suke wa Jigawa, ba gyara suke yi ba. To mai girma gwamna, mun gode wa Allah, mun gode maka da Allah ya fallasa duniya ta gane kuma kowa ya san abin da muke faɗa gaskiya ne. Malam Umar Namadi ba mai cin amana ba ne. Malam ba makaryaci, malam babu yaudara, malam ba cin amana. Idan abu ba na gaske ba ne ba zai yarda da shi ba.
Ba a ce buƙatar ku ta biya ba, dama so kuke ku ga an raba garin.
Ai ba magana mu muke so a raba gari ba, mu da man tafiyar ba za ta dore ba. Malam Umar Namadi mutumin kirki ne, salihi ne, gangariyar mutum. Babu gwamnan da ya taba cin zaɓe da yawan ƙuri'a da Malam Umar ya ci zaɓe, sai da ya samu ƙuri'a 600 da wani abu.
Alhaji Karamu Jahun kenan na jam'iyyar APC. A jam'iyyar PDP kuwa, Jamilu Warawa, lakabin wukin ƙaramar hukumar Kumbotso ne ya shigo da wata sanarwa ga mabiya jam'iyyarsu ta PDP.
A madadin mai girma jagoran jam'iyyar PDP, Honorable Ali Abdullahi Asasa, muke mika goron gayyata na karɓar 'yan jam'iyyar NNPP da 'yan jam'iyyar APC waɗanda za su dawo jam'iyyar mu ta PDP mai albarka. Muna gayyata duk wani ɗan jam'iyyar PDP da ya zo karɓar waɗannan 'yan kwankwasiya da 'yan gandujiya da zami na shigowa cikin jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar mu ta PDP, wanda wannan karɓa da zami dandazon al'umma za mu karɓa shi ya tabbatar da cewa jam'iyyar APC a Najeriya ta mutu, ta kawo yunwa da talauci da tsadar rayuwa. Ita kuma wannan kwankwasiya tana fama da rikice-rikice na cikin gida. Wannan ya ba da dama 'yan kwankwasiya karamar hukumar Kumbotso suka tattari kafatalinsu za su shigo jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar PDP Power. A ƙarshe ina miƙa saƙon ta'aziyyata ga tsohon kwamandan Hizba wanda Allah yi mai rasuwa da mahaifiya ta Honorable Dr. Kabiru Ado Shekara.
Jamilu Warawa kenan na jam'iyyar PDP. PDP da kamar yadda aka sani na fama da rikicin cikin gida, wanda ake ganin rikicin ya ƙara ƙamari ne bayan gudanar da zaɓen shugabancin ta musamman a nan jihar Kano. Sai dai kuma za a iya cewa tuni wancan rikici ya fara samun ɗauki daga mabiya jam'iyyar NNPP irin su hadimin gwamnan Kano Honorable Alhajiji na Goda da ke cewa lokaci yayi da za su kwance takunkumin siyasa.
Kullum idan an yi magana sai Wa'annan su rinka zuwa suna cewa wai Malam Ibrahim Shekarau babu irinsa. Malam Shekarau ɗin ne babu irinsa, ya zo ya hau gwamnati ya rinka rantsa-rantsa na cewa ba a ban mako kobo ba zamanin gwamnatin injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Ya taka a guje ya tafi siyo taki, aka zo aka zarge shi a lokacin, aka ce da shi da sakataren gwamnatinsa aka yi bahar latsa, aka yi batarnaka, aka ce a ina suka samu wannan kuɗin, suka ce Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ne ya bari. Yanzu irin su wa'annan Malam Ibrahim Shekarau ɗin irin su ne wa'annan guragun za su rinka zuwa suna cewa wai ba wanda ya fi su gaskiya. Ka duba fa abin da Ibrahim Shekarau ɗin nan yau baban mu Ambasada Aminu Wali. Shekarau ɗin nan ba yawon da bai ba na siyasa, amma wai yanzu Malam Baba Aminu Wali da bai taɓa zuwa gidan wani yayi ciranin siyasa ba, sai gidan Ganduje da aka zargi Baba Ambasada ya je yayi cirani har aka ba wa ɗansa kwamishinanci, amma ka zo ka rinƙa wa Baba Aminu Wali irin wannan gashin ungulun mahaukacin. To ina gaya ma Ibrahim Shekarau, kuma yanzu ana zargin ma cewa kai yaron Wike ne. Su Baba Ambasada Aminu Wali da suka tsaya yunwa ishirwa, suka tsaya suka jajirce, yanzu shine kake so ka zo kai musu ƙwace. To ina gaya maka wannan abin da kake shiri ba zai yiwu ba.
Amma ga misali ana ganin rigimar ku ta cikin gidan NNPP ma kaɗai ta ishe ku musamman.
To wace ce rigima? Ba mu da wata rigima mu. Abin da nake gaya wa shi Ibrahim Shekarau, ina jin nauyin sa, ina jin kunya, saboda Bashir Hayatu Jantile wallahi nake saurara Shekarau ɗin nan, saboda Sule ya Usule wallahi nake saurara Shekarau. Amma tunda wannan gurgun ya ce a zo a yi rigima, to ya zo mu ci gaba da bugawa. Duk abin da ya faɗa, tunda ya ce Ibrahim Shekarau ne yake turo shi, to mu ma za mu fito za mu yi gaba da gaba da Ibrahim Shekarau.
Amma abin da ya faɗa din bai tabbata ba.
Me ya tabbata a ciki? Kuma yanzu idan ka ɗauka irin su wa'annan Labaran Abdul Madarin, su ne 'yan siyasa, mutanen da ba sa cin zaɓe, mutanen da ake zargin lokacin da aka yi zaɓe a 2019 sai da suka yi bahallatsa suka yi batarnaka. Wannan fa Madarin shine aka yi zargin yayi waya ina gaigaya wa Ganduje baƙaƙen maganganu, amma saboda ba jarumi ba ne ya zo ya fashe da kuka ina cewa ba shi ba ne. Wallahi in ni ne nayi wa Ganduje wannan batarnakar, in Ganduje ya isa in ce ba ni ba ne, domin lokacin 2017 nace da Ganduje baka iya mulki ba, baka iya taimakon mutane ba, babu mu babu kai. Amma Madari sai ya zo ina cewa wai ba irin Ganduje. To Madari, ina gaya maka, wace jami'a kai ko ma jami'an Malam Jatau na Albarkawa kai?
Honorable Alhaji na Gode kenan, hadimin gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.